Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 24. Ya sake faɗa a fusace. Sauda da ta koma bayan shi ta tsaya ta ɗan ja rigar shi ya juyo ya dube ta. A fusace ta ma rasa me za ta ce masa. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, na makara, ka zo mu tafi kawai. Ya juya ya dubi Momi. Ba ki ji me na ce maki ba ne? Ta sa hannu ta share ƙwalla ta fisge hannunta daga hannun Khalifa ta ratsa su ta wuce ta shige ɗakinta. Gabaki ɗaya tunanin shi ya tsaya. Bai taɓa tunanin Rabi za ta iya barin gidansa ba, ko me za a yi mata. Kafin ya gama wannan tunanin ta fito sanye da hijabinta da jakarta a hannu, ta ratsa su ta wuce ta nufi fita. Tuni Auta da Khalifa suka sa kuka. Auta ya nufo ta da gudu yana Momi. Abba ya daka masa tsawa ya dakatar da shi, koma ciki. Binta kawai ya yi da kallo har ta fice daga falon. Idon shi har rufewa yake saboda kaɗuwa da takaici. Sauda ce ta yi sauri ta dubi agogon bangon ta ga ƙarfe 2:30 ta taɓo shi ta ce, ni dai na makara, an riga ma an shiga. Ya wuce na nufi ƙofa yana faɗin, kwaso su mu je. Nan da nan ta kamo hannun Hanan, dama shi Baffa yana hannunta. Kafin su fito tsakar gidan tuni Momi ta fice. Ko da suka fito bakin gate inda mota take ma yana ta waige ko zai hango inda ta yi, amma bai hango ta ba. Sauda ta zuba yaran a bayan mota ya fisgi motar suka kama hanya. Duk yadda suka kai ga sauri sai da suka samu cunkoson motoci a hanya, don haka kafin su kai BUK New Site ƙarfe 3 ta riga ta yi. Suna shiga ta nuna mishi inda ake jarrabawar ya kai ta har bakin ƙofa ya ce, ki bar su a nan ki je ki yi ki fito mu tafi. Kafin ta ba shi amsa ta hango mutum biyu 'yan ajinsu sun fito daga ɗakin jarrabawar da takarda a hannunsu. Nan da nan hawaye ya wanke mata fuska ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan ma ai tun da wasu suka fito ba za a bar ni na yi ba. Absent kawai za a samun. Ya yi tsaki ya ce, ki je dai ki gani kin tsaya kina wani koke-koke. Ba za su ma saurare ni ba. Ya sake yin tsaki ya fice daga motar ya nufi ɗakin jarrabawa. Jimawa kaɗan ya fito ya tashi motar tana faɗin, sun ce kin makara sai dai ki sake kwas ɗin next year. Wani malolo ne ya tokare mata maƙogwaro saboda takaici. Three credit courses ya zamar mata ƙaya, ga shi sauran ma da ta yi jarrabawar ba wai tana da tabbas ba ne, amma wannan wani irin abu ne? Dama ta san yadda yake wannan karatun nata ɗibar albarka sai ya janyo mata. Sai da suka kusa isa gida sannan ta tada su Nawwara, don haka ta gaya masa ya tsaya a makarantar ya ɗauko su, sannan suka wuce gidan tana share ƙwalla. Ta kwashi yaran ta fito daga motar shi kuma ya juya kan motar shi ya koma kasuwa. Rasa jarrabawar da Sauda ta yi bai dame shi ba kamar yadda tafiyar Rabi ta dame shi. Sai yanzu ne ma ya tabbatar bai san Rabi ba, don kafin yanzu ko a mafarki ya zata idan ya kore ta haƙuri za ta fara ba shi, don ya bar ta ta zauna. To ko ba don shi ba ko don yaranta. Amma babu komai, ya san ba za ta wuce wajen Shafa ba, sai zuwa jibi idan ba su kirawo shi ba shi sai ya je a yi ta ta ƙare. Ya san idan aka mayar da maganar a gaban Shafan ma su yi mata magana ta bari a zauna lafiya. Ko Shafa ba ta ce komai ba ya san yayanta Munzali zai sa baki, don shi ma matansa biyu. Haka har ya isa kasuwa. Su Abba suna fita daga gidan Auta da Khalifa suka runtumo da gudu ko za su hango ta, amma babu ita babu alamarta. A ruɗe suka koma cikin gidan ga shi kuma dukansu ba su da waya, don haka suka zauna suka yi jugum-jugum. Daga baya dabara ta faɗo wa Auta suka sake fitowa suka duba ba su ga Malam Bala ba, da alama ya tafi wani wajen, da sai su ari wayar su kirawo Madu ko Ahmad. Haka suka sake komawa ɗakin suna fargaba Auta kuma yana ta share hawaye. Momi tana fitowa daga gidan ta nufi titi don ta hau tasi ta tafi gidan Yaya Shafa. Tana tafiya zuciyarta tana yi mata ƙuna, bakinta har ɗaci yake yi saboda takaici. Tana cikin tafiya ta juyo ta kalli gidan, hawaye suka ƙara wanke mata fuska. Addu'a kawai take yi kada ta ga wanda ta sani ya tsayar da ita. Gabaki ɗaya duk wani ragowar so da take yi wa Abban Khalifa ya zube yau. Wannan shi ne karo na ƙarshe da zai yi mata wulaƙanci. Ta tuno wani lokaci bayan ta haifi Madu da suka samu saɓani a kan tana son ya ɗaukar mata mai aiki, ya sa ta a gaba da faɗa, yana gamawa kuma ya fice ya bar ta. Gaba ɗaya zuciyarta ta yi ƙunci, saboda a lokacin yaran su uku ne a tsaye take wuni. In ta kwanta da daddare kuma haka za ta dinga yi tana tashi ta sa su fitsari, su sha ruwa ko ta gyara musu kwanciya, sannan kuma ga buƙatarsa shi ma, don haka bacci ba ya isar ta. Haka za ta wuni ta kwana da ciwon kai, don haka yana fita ita ma ta shirya yaran suka nufi gida. Sai da suka je baffanta ya sa ta a gaba da nasiha Inna tana taya shi, sannan ta samu natsuwa. Inna ta karɓar mata yaran ta ce ta kwanta a ɗakinta ta yi baccin.
Baffanta kuma ya kirawo Abban ya ce masa in ya tashi kasuwa ya biyo ya tafi da ita. A kan hanyarsu ta komawa ne ya dube ta ya ce, "Ni kika yi wa yaji don rashin kunya ko?" Ta yi murmushi ta kawar da kai ta ce, "Ba yaji ne ba kuma ba zan taɓa yin yaji ba. In dai ka ga na bar gidanka to kai ka ce na tafi, ko kuma ka nuna hakan. Idan ko na tafi to ba zan dawo ba, in ba haka ba aure ni da kai mutu ka raba." Wannan kalamin shi ya faɗo mata ta ji a ranta ba ta ƙaunar ta sake dawowa gidan shi. Ba ta dai ji ya furta mata saki ba, amma ko a kotu sai ya sake ta. Ta gaji da wannan auren da ake tauye ta a cikin shi. To ai ma idan ta je gidan Yaya Shafa ta san kafin a sha ruwa Yaya Shafan za ta kirawo shi ko ta gaya wa Yaya Munzali ya kirawo shi su saka ta a gaba ta koma, ko kuma ma su ce ita ke da laifi sai ta ba shi haƙuri, musamman ma Yaya Munzali. Don haka sai ta tsallaka titi ta koma baya tana neman taksi. Sai da ta tsayar da guda uku sannan a ta huɗun ta samu wanda zai kai ta inda za ta. Tana zama a bayan tasin wayarta ta yi ƙara, alamar saƙo ya shigo. Ta zaro wayar ta duba ta ga saƙo ne daga MTN. Bayan ta duba sai kawai ta danne wayar ta kashe ta gaba ɗaya, domin ba ta son yin magana da kowa a halin yanzu, kuma ba ta son kowa ya san inda za ta tafi. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata ƙunci, sannan ga azumi. So take yi kawai ta tafi inda babu wanda zai dame ta har sai ta saita tunaninta. Haka kawai ya tsinci kanshi yana ta faman duba wayar shi, kamar wanda yake sa ran wani zai kirawo shi. Ba kiran kowa yake tsammani ba sai na Yaya Shafa ne ko Yaya Munzali. Har aka tashi daga kasuwa babu wanda ya kirawo shi. Suna tare da Madu amma bai san me yake faruwa ba, ya dai kula Abban ba shi da natsuwa. Wajen ƙarfe 5:30 suka baro kasuwar suka nufi gidan. Abban da ya saba da hira idan suna hanya shi da Madu, yau sai ga shi kwata-kwata ya kasa cewa komai. Haka suka ci gaba da tafiya babu mai cewa komai. Sai wajen ƙarfe 5:30 Salim ya dawo daga makaranta. Tun kafin ya ajiye jakarsa suka taso suka nufo shi. "Ina Momi?" ya tambaye su kafin su ƙaraso. Suka yi cirko-cirko suna kallon juna, shi ma ya bi su da kallo. Khalifa ya ce, "Ta tafi." "Ta tafi ina?" Auta ya matso jikin shi ya fashe da kuka yana faɗin, "Abba ya kore ta ya ce ta fice masa daga gida." Ya razana ya ɗaga Auta daga jikin shi ya ce, "Ban gane ya kore ta ba." Khalifa ya share ƙwalla ya ce, "Ya ce ta fice masa daga gida shi ne ta tafi, kuma ba mu san inda ta tafi ba." "Subhanallah, mai ta yi masa?" Khalifa ne ya ba shi labarin abin da ya faru domin shi Auta kuka ya riga ya ci ƙarfin shi. Bayan ya gama jin bayanin su ya ja kujerar dining ya zauna, da yake suna kusa da dining ɗin. Ya zaro wayar shi ya kirawo Ahmad ya gaya masa abin da ya faru. A tsaye yake a ƙofar bankin su yana jiran tasi sai da ya ji kamar zai faɗi. Da ƙyar ya riƙe wayar da take barazanar faɗuwa daga hannunsa. Ya ce, "Kuma kun tabbatar ba ta cikin gidan?" Salim ya ce, "Eh mana, ga mu a cikin gidan kuma na ma kirawo wayarta a kashe." "To bari na ƙaraso gidan, ina bakin titi yanzu zan zo." Suka ajiye wayar. Salim ya sake ɗaga wayar ya ce, "Bari na kirawo Yaya Baba." Khalifa ya ce, "Ka bari Ya Ahmad ɗin ya zo tukunna." Sai wajen 6:30 sannan Abba ya iso gidan shi da Madu. Haka kawai gaban shi yake faɗuwa tun da suka nufo gidan. Madu na tsayar da mota Abban ya fito. Kafin Madun ya shigo ya ƙarasa falon Momi. Yanda ya gansu a falon cirko-cirko sai suka ba shi tausayi. Babu wanda ya amsa sallamar shi balle a yi masa sannu da zuwa. Jikin shi babu ƙwari ya juya ya fita. Suka haɗu da Madu a bakin ƙofa. Ya shigo shi kuma Abban ya fice. Yana shiga ya dube su ya ce, "Ku kuma lafiyar ku, ina Momi?" Auta ya sake fashewa da kuka ya ce, "Abba ya ce ta fice masa daga gida ta tafi." Kafin ya ba su amsa Ahmad ya shigo Madu ya dube shi yana faɗin, "Wai da gaske suke ko wasa ne?" "Ni ma haka suka ce man, ba kuna tare ba a kasuwa? Dawowa ya baro ka ko waya ya yo mata?" "Wajen ƙarfe 2 dai na ga ya fito daga kasuwar kuma wannan matar tashi ce ta kirawo shi. Ina jin a lokacin ne." Nan suka sake ba wa Madu da Ahmad labari. Suka haɗu suka zauna a dining table ɗin. Kafin wani lokaci suka ji kiran magariba. Salim ne ya tashi ya ɗebo musu fiye wata a firij suka karya. Shi kuwa Abba yana fita daga nan ya wuce wajen Sauda. Yana shiga babu kowa a falon, sai dai ya jiyo motsin yaran a ɗakinta, don haka ya san suna ciki dukansu. Kawai sai ya wuce ɗakinsa yana shiga ya zauna a kan gado. Ya zuba fuskar shi a tafukan hannayen shi. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi ta daina aiki, ya kasa tunani, don haka ya ma haƙura.
Yana nan a zaune sai ji ya yi ana kiran sallah. Firgigit ya miƙe ya fito don ya samu ruwa ya sha. Tun kafin ya ƙarasa dining table ɗin ya hango babu komai a kai. Ya jijjiga kai kawai ya wuce kicin ya ɗauko ruwan sanyi a firij ya fito. Ya zauna a dining table ɗin ya karya. Bayan ya sha ruwan sai kuma ya koma ɗakin shi inda ya ɗauro alwala, ya sako takalmi don tafiya masallaci. Har ya fito babu kowa a falon, don haka ya wuce ɗakin ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune a gefen gadon da ledar fiya wata a hannunta, su kuma yaran suna wasansu a tsakar ɗakin. Ta ɗago fuskarta ta dube shi bayan da ya shiga cikin ɗakin. Fuskar tata duk a jagule take da alamar hawaye ga idon ya yi ja, amma da yake ba wannan ne ya kawo shi ba sai ya ce, "Kin san ba ta nan sai ki zo ki tanadar min abinci kafin na dawo daga masallaci." Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ba shi amsa, saboda yadda kanta yake wani mugun ciwo. Ya juya ya fice yara suna yi masa a dawo lafiya. Ya saba idan zai tafi masallaci ya yi musu magana su tafi tare, amma yau sai ya kasa. Ba tare da ya kalli ƙofar ba ya fice, shi kaɗai ya tafi. Su ma duka suna jin motsin fitarsa, bin shi ne ba za su yi ba, don haka yana ficewa su ma suka fito suka tafi masallacin. Da ƙyar Sauda ta miƙe daga kan gadon ta ɗauko Panadol a kan madubinta ta ɓalli guda biyu ta sha, da ragowar ruwan da ke hannunta. Ta ajiye ledar ruwan a kan madubin ta shige banɗaki. Ta san ya kamata a ce murna take yi, saboda ko babu komai an kori kishiyarta, amma ta kasa jin komai a ranta. Baƙin cikin yadda ta rasa jarrabawarta ya hana ta walwala kwata-kwata. Ta ja tsaki a fili sannan ta tuna a banɗaki take. Ta san ba komai ba ne ya hana Rabi ta riƙe mata yaran nan sai tsabar baƙin ciki da take yi mata, saboda ita ba ta yi karatu ba. Don haka ta ƙara yi wa kanta alƙawarin gama wannan karatun, ta karɓi satifiket ɗinta a hannu. Bayan ta idar da sallah ta ɗauki Baffa ƙarami ta goya shi.
Sannan ta ja sauran suka fice daga ɗakin. Falo ta ajiye su Nawwara ta kunna musu katun sannan ta wuce kicin. Ta fi minti 3 a tsakiyar kicin ɗin tana tunanin me ma za ta dafa masa. Lallai dole ta dage wajen girkin nan, tunda yanzu ita kaɗai ce a gidan, da gida da miji duka nata ne. Ko da dai da ta san bai yi saki ba, don haka ta san yadda yake ji da wannan matar, zai lallaɓa ya dawo da ita. Amma tana so ya bar ta ta kwana biyu ta ɗan gwada zawarci ta ji ko babu komai yadda ta ja mata asarar jarrabawa, to ita ma ta raunana igiyar aurenta. Da yake akwai burodin shi na alkama sai kawai ta soya ƙwai, ta ɗauko ragowar miya a firij ta ɗumama ta ɗora makaroni. Yana dawowa ta haɗa masa shayi ya sha da burodi da ƙwai. Ya juye makaroni a flask saboda cin anjima. Burodin ta ɗauko ita ma ta haɗa shayi sai dai da yake ita da yara ne, ita sai ta zauna a ƙasa suna ci da yara. Har suka gama cin abincin babu wanda ya ce da kowa komai. Su kuwa su Auta ana sallama sallah suka yi sauri suka fito daga masallaci suka kamo hanya. Ahmad ne kawai ya jira Abban. Tare suka taho daga masallacin har gida, amma babu wanda yake cewa komai har suka zo. Sai da suka shiga gidan sannan Abban ya dubi Ahmad ya ce, "Kun samu abincin buɗe baki kuwa?" Ba tare da ya kalle shi ba ya amsa, "Za mu samu." Ya shige falo shi ma Abban ya wuce wajen Sauda. Ko da Ahmad ya shiga har Auta ya ɗora musu indomi. Ya ce wa Salim da yake kwance a falo, "Me kuke dafawa ne?" Ya ce, "Indomi da ti. Je ka sito ka ɗebo ƙwai ku haɗa ku soya." Ya tashi ya fita don ɗebo ƙwan. A nan Madu ya fito daga ɗaki ya zauna a kusa da Ahmad ya dube shi ya ce, "Ka samu momin kuwa?" "Wallahi ban same ta ba har yanzu wayarta a kashe." "Ni ma haka sai kira nake a kashe, bari na kirawo Baba." Yana ɗauka ya ce, "Hello Ahmad, ya kuke, ina momi ne ina ta kiran wayarta a kashe?" "Mai gidan ya kore ta." "Kamar yaya ya kore ta babu daɗin ji?" Nan ya ba shi labari kamar yadda su Auta suka ba shi. "Lallai yanzu kawai saboda ta ce ba za ta yi reno ba ya ce ta bar masa gida? Lallai to yanzu ina momin take?" "To muna dai tunanin gidan Anty Shafa ta tafi amma ba mu kira ta ba sai bayan isha'i zan je na gani." "To shi kenan in ka je ma yi magana." Suka ajiye waya. Abinci baban yake ci take ya ji abincin ya ishe shi. Ya za a yi a ce mutum yana zaune da mace shekara 30 ya ce wai ta fice masa daga gida ba ko daɗin ji. To ina yake so ta je? Wannan rashin adalcin ya ma yi yawa. Shi dai idan haka ƙara aure yake to kada Allah ya ba shi ikon ƙarawa. Bayan jimawa kaɗan kuma sai ya sake kiran Ahmad ɗin kamar wanda yana ɗauka ya ce, "Ahmad, ka bar shi ma kada ka je, ina ga ta kashe wayar ne don kar a dame ta. Ka san duk wata damuwa da za mu shiga ta fi mu, gaba ɗaya abin ma ruɗa ta zai yi, so mu ba ta lokaci.
Maybe zuwa da safe sai ka je ko kai ko Salim. Haka ne, ka san dama in ranta ya ɓaci ba ta son a dame ta. Yauwa, ina Auta? Ga shi nan sai faman koke-koke yake wa mutane. Auta ya matso kusa da Ahmad ya miƙa masa wayar, yana karɓa ya ƙara fashewa da kuka ya ce, "Ya Baba, kuka fa take lokacin da ta tafi." A gaban matarsa yake nuna mata ƙofa yana cewa ta fice nai daga gida, wai ba ta son 'ya'yansa, su gidan ubansu ne. Ya katse shi da ya ji mitar ba za ta ƙare ba ya ce, "Ya isa, kana ji na ko? Ka yi haƙuri ka ji." "Eh," ya amsa yana share hawaye. "She'll be fine and will be fine too. Ka ji, na san wajen yayarta ta je, so babu abin da zai same ta. Kada ka sake kuka ka ji ko? Ni ma ranar Friday zan shigo, maybe ma kafin nan ya je ya dawo da ita ka ji." "Mm, yauwa, kada ka sake kuka." Ya miƙa wa Ahmad waya. Bayan ya tabbatar da Ahmad yake magana ya ce, "Ina Madu?" "Yana kicin." "Sai ka kula da shi, ka san saitin shi yana gocewa, kada ya je ya yi wa mutane shirme." "Ba zai yi ba insha Allahu. Yauwa, sai mun yi waya gobe." Suka ajiye waya. Shi Ahmad abin da ma ya fi tsaya masa a rai shi ne, yanda Abba ko kunya bai ji ba a gaban su Auta ya kori mahaifiyarsu. Madu ya fito daga kicin da kofin zoɓo a hannun shi. Ya zo wucewa ta kusa da ƙafar Auta ya ɗan taka shi ya ce, "Kai, ba fa rasuwa ta yi ba kake ta wani kuka, gidan 'yar uwarta ta tafi, inda ake son ta." Ya ƙaraso ya zauna a kusa da Ahmad. Ahmad ɗin ya harare shi ya ce, "Kai fa baka da mutunci ko? Nan ba a son ta kenan." Ya dubi Auta ya ce, "Rabu da shi kaji, insha Allahu ma gobe Abban zai je ya dawo da ita kaji, ka ci gaba da addu'a kar ka saurare shi." Sai da Madu ya tashi daga kusa da Ahmad sannan ya yi magana saboda ya san zai iya kai masa duka. "Insha Allahu ba za ta dawo ba, ko za ta dawo ma zuga ta zan yi. Ya zauna shi da rabin ran shi su ci kansu su sha baƙin ruwa, tunda duk cikinmu babu mai shan nono. Ya yi sauri ya shige ɗaki da ya ga Ahmad ɗin ya miƙe. Ya dawo ya zauna ya ce wa su Auta da ke zaune, "Ku rabu da shi mutumin wofi, insha Allah sai ta dawo. In ta dawo ma sai ya fi kowa jin daɗi ɗan rainin hankali." Ya ɗauki remote ya kunna masa TV. Ranar dai haka aka kwana gidan kowa zuciyar shi babu daɗi. Abba ma ko bi ta kan Sauda bai yi ba, ya shiga ɗakin shi ya kwanta. Bai dai kulle ƙofa ba amma ita ma bata zo ba, domin ita ma abin da ya dame ta ya ishe ta. Lokacin sahur da Abba ya fito ya zata zai ga Sauda ta fito, amma bata fito ba. Sai da ya shiga ɗakin ya taso ta. Ta fito tana murtsike fuska. Bata ma san me za ta dafa masa ba, don ita shayi kawai za ta sha ya ishe ta na sahur. Tana tunanin dafa masa indomi sai ta tuna bai ci makaronin da ta dafa masa jiya ba, ya kwanta. Don haka ta ɗauko makaroni ta ɗumama masa sannan ta haɗa masa shayi. Yana zaune a falo kan kujera ya kunna TV tashar Saudi TV, ana karatun Ƙur'ani, ta ɗoro abincin a tire ta kawo masa. Da yake abincin a buɗe yake yana kalla ya ce mata, "Ba ki yi tuwo ba ne?" "Ban yi ba wallahi, ban jin daɗi shi ya sa." Ta ajiye masa abincin ta koma kicin ɗin ta ɗauko kofin shayin ta ta fito. Ta zauna a kujerar kusa da shi ya dube ta ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?" "Shayin ya ishe ni." Ya ɗauki waya ya kirawo Ahmad. "Kun tashi sahur kai da ƙannenka ko?" "Eh, mun tashi." "Kun dafa abincin sahur ko?" "Eh, mun dafa indomi." Suka ajiye waya. So ya yi ya je da kansa ya tashe su amma ya kasa haɗa ido da yaran. Shi kanshi ya fara nadamar abin da ya yi. Ko da yake Rabi ta fiye taurin kai, don haka tana buƙatar ya koya mata hankali, yanda ba za ta sake yi masa irin wannan rainin ba. Ya kalli farantin abincin da ke gabansa ya yi tsaki a ransa. Ya ɗauki cokali ya fara cin abincin kamar wanda aka yi wa dole. Babu abin da yake son yin sahur da shi kamar tuwo. Kaɗan ya ɗan taɓa makaronin ya tashi ya ɗauko burodin shi ya ƙara da shi sannan ya sha shayin. Gari na wayewa Khalifa da Auta suka yi shirin makaranta, shi kuma Ahmad ya yi shirin tafiya aiki. Suka fita tare, suka bar Madu da Salim suna ƙarasa gyaran gidan, domin su sun gama jarrabawa da yake 'yan jami'a ne. Madu kuma sai Abba ya fito za su fita. Suka ƙarasa ayyukan Salim ya kunna a falo ya kunna TV, shi kuma Madu ya koma ɗaki. Sun saba tafiya da su Nawwara su ajiye su a makaranta, amma yau sai suka yi tafiyarsu. Shi Ahmad da yake ba shi ya saba tafiya da su ba yau ɗin ma don ya ga suna cikin damuwa ne ya sa su a gaba, don haka bai ma san ya kamata su tafi da su Nawwara ba, shi ya manta da su gaba ɗaya. Wajen ƙarfe 8 saura Sauda ta samu Abban a ɗaki ko wanka bai yi ba ta ce masa, sun shirya wa zai kai su makaranta. Ya ce su jira ni ina zuwa. Yana jin lokacin da su Auta suka fita ya zata ma tare suka fita.
Kamata ya yi yanzu ma ya ce Madu ya kai su makarantar, amma ba ya jin zai iya. Ko ba komai ma ya san taurin kan Madu, tun da aka taɓa uwarsa to in aka biye masa yau babu abin da zai tafi daidai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.